Bismillahir Rahmanir Rahim. Musayar zuciya kashi na biyu. Ya dinga kwantar mata da hankali akan ba wani abu. Ta saki ranta tunda ana tare za a san juna wata rana. Ya miƙe da nufin tafiya saboda magariba ta kawo jiki a lokacin. Ta yi masa iso har cikin gida ya gayar da Hajiyar. Sannan ya fito tana take masa baya har gurin motar shi. Ya fito mata da tsarabar da ya kawo mata, ya ce da wasu ma'aikata su shigar da ita ciki. Tana ɗaga masa hannu har ya fice gidan da motar shi, yana feshe ta da murmushi. Ta sauke ajiyar zuciya, ranta ba daɗi saboda rashin ganin shi da Nana da bata yi ba. Haka ta ja ƙafafuwanta ta yi cikin gidan. Tana tunanin abin da za ta faɗa mata ta wanke kanta. Nana kam sai da Basira ta sami Napep sannan ta juyo zuwa gida. Tafe take tana tunanin irin abubuwan da Hajiyar take yi mata, wanda bai tsaya kanta ita kaɗai ba, har ƙawayenta duka ya shafa. Don in dai ta san dan ita aka zo gidan, to babu wata sakin fuska ko tarbar da za ta yi wa mutum. Hankalinta ya ɗauku sosai da tunanin, shi ya sa ma bata lura da motar Ismail ba da yake tafiya slow tun lokacin da ya hango ta. Idon shi a kanta yana ƙare mata kallo har ta wuce ta gefen shi. Ƙirjin shi yana bugawa, ya bi bayanta da kallo cikin madubi. Zuciyar shi sai bugawa take yi da sauri da sauri. Cikin sauri yayi fakin a gefen titi ya fito ya bi bayanta domin ya tantance ina ne gidansu ko inda za ta je, saboda kasancewar unguwar ta surukan shi baya son ya yi garaje. Amma fa zuciyar shi ta ƙawata masa ita sosai tun lokacin da ya fara ɗora idanuwan shi a kanta. Ƙirjin shi bai tashi yi masa dakan lugude ba har sai da ya hango ta ta shige gate ɗin gidan su Nazira. Hankalin shi a tashe ya dawo ya faɗa motar shi ya fusge ta da ƙarfi ya fice unguwar. Sai goge gumi yake yi tare da yi wa Allah godiya da bai sa ya yi mata magana ba. Sai dai duk da hakan tuƙi yake yi yana wassafo kamanninta a idanuwan shi, saboda cikar halittarta da ya hango ya sa shi cire hular da ke kan shi yana fifita. Yana murmushin da shi kanshi bai san ko na menene ba. Tuno bai san ko sunanta ba ya sa shi fesar da wani iska a bakin shi cike da takaicin hakan. A gefe ɗaya kuma ya tsinci kanshi da haushin fitowar da ta yi a hakan, don daga ita sai doguwar rigar da ɗan kwalinta da ta yafa. Yana tunanin wai ma har namiji nawa ya ganta a yanda shi ya hango ta. Ya buga uban tsaki, sai gashi kuma da komawa yi wa kanshi dariyar zaƙewar shi akan kishinta. Wai daga ganin sarkin fawa sai miya ta yi zaƙi. Wata zuciyar ta ce da shi, kana wannan shirman ka sani ko matar aure ce? Da sauri ya yi hanzarin faɗin, "Impossible, wannan daga ganin yanayinta ba matar kowa ba ce sai ni." Ya yi saurin rufe bakin shi yana waige-waige sai ka ce wanda yake gudun wani ya jiyo shi. Haka ya dinga tunane-tunanen shi har ya isa gidansu, zuciyar shi cike da wani sabon shauƙin da ya cika masa zuciya da ruhi. Ɓangaren Nana kuwa, ko da ta dawo ta tarar da Hajiyar da Nazira a falo suna yaba tsarabobin da Ismail ɗin ya kawo mata, cike da farin ciki a fuskarta. Nana ta ƙaraso falon idonta akan kayan, bakinta a washe ta fara ɗauka tana yabawa ita ma. Nazira cike da farin cikin da ya cika mata zuciya ta dawo kusa da Nana ta zauna ta rungume ta cikin murna ta ce, "Kin ga tsarabar mu ko? Ai my ya iya zaɓo kaya, tamkar daman can ya san size ɗina. Don ko mace ta yi wannan siyayyar dole ne a jinjina mata, balle namiji." Nana bakinta har kunna take ɗaga wasu riga da wando ta ce, "Wow, dole mu linka godiyar da za mu yi masa gaskiya, irin waɗannan kaya haka masha Allah, kin caɓa da yawa fa Allah Nazi." Hajiyar tana wata yatsuna ta miƙe ta nufi hanyar sama tana cewa da Nazira, "Idan kun gama kallon ki shigo da kayan ɗaki na a ajiye, idan Alhaji ya dawo a nuna masa." Nazira cikin rashin jin daɗin halin da Hajiyar take nunawa ta ce, "To amman Hajiya." Hajiyar ta yi saurin juyowa tare da dakatar da ita akan abin da za ta faɗa, don ta san tatsuniyar gizo ba za ta wuce ta ƙoƙi ba, don tana da tabbacin duk ta barta da kayan tare za su raba su da Nana. Cikin fushi da ya kasa ɓoyuwa akan fuskarta ta ce da ita, "Ki kawo su na ce, ba shawarar ki na nema ba." Tana ƙara faɗar hakan ta juya tana taka matattakalan cikin sauri, alamun ranta a ɓace yake. Nana ta kawar da zafin abin a ranta ta ci gaba da yaba kayan, zuciyarta cike da tunanin abin da Hajiyar take nufi da yin hakan, don ta san ta yi ne kawai don kada Nazira ta bata wani abu daga ciki, don ba ɗaya aka sha aiko don.
Ba ɗaya aka sha aikowa da Nazira saƙon ba, kuma wani lokacin Alhajin ma bai san an kawo ba take amfani da abinta. Amma ta ci alwashin ko ta bata wannan karan ba za ta karɓa ba, saboda ba ta son irin mugun kallon da Hajiyar take yi mata idan ta ganta da ɗaya daga cikin kyautar. Nana ta sauke ajiyar zuciya ta fara harhaɗa kayan a manyan ledojin tana faɗin, "Kaya sun yi sosai, Allah ya nuna mana lokacin bikin mu sha hidima, amarsu ta ango." Nazira ta yi dariyar yaƙe saboda ranta ba daɗi, sannan ta riƙo hannun Nana cikin muryar damuwa ta ce, "Ki yi haƙuri kin ji?" Nana ta ci gaba da saka kayan a leda tana ‘yar dariya ta ce, "Haƙuri da me fa?" Nazira za ta yi magana kenan sallamar Abdul ta sa ta zaro ido tare da buɗe baki alamun mamaki. Ta miƙe cikin ihun murna ta yi kanshi da gudu tana faɗin, "Oyoyo, oyoyo yayanmu." Shi ma cikin murnar ganinta da Nanar ya ajiye jakar da ke hannun shi ya tarye ta ta faɗa jikin shi, idanuwan shi a kan Nana yana aika mata da wani sirrin murmushi. Nana fuskar ta ɗauke da fara'a ta miƙe ta nufo inda yake tsaye, ita ma ta ɗan rusuna tana a'a ai tana yi masa ya hanya tare da jan jakar shi ta nufi ɗakin shi cike da farin cikin ganin shi. Ya bi bayanta da kallo har ta ƙule, sannan ya sauke ajiyar zuciya ya dawo da kallon shi ga Nazira, da ƙyar ya ɓamɓare ta daga jikin shi yana faɗin, "Wai ke kullum ba kya girma da irin wannan oyoyon?" Nazira ta janyo hannun shi cike da murna suka iso cikin falon tana faɗin, Ni dai zo ka ga tsarabata da Ismail ya kawo min yau, shi ma ya dawo jiya yayanmu." Ya nufo kayan kenan zai fara dubawa Hajiya ta fito baki har kunne tana faɗin, "Oyoyo mutanen Bauchi. Suka haɗa sauka sauka haka babu sanarwa." Abdul ya miƙe yana gayar da ita cikin farin cikin ganin ta lafiya ya ce da ita, "Kewar ku ce ta sa na an tayo gida ba shiri Hajiya, musamman da na ji Alhaji zai dawo don a tarye shi da ni, dan ya ce shi ma jibi zai dawo gida." Hajiyar tana yar dariya take saukowa ta ce, "Da ka jira ka gama abin da ya kai ka yaro, don ko ya dawo ba zai baka motar nan ba har sai ka kammala bautar ƙasar da ya ce." Abdul ya dawo kan kujera ya zauna yana sosa ƙeya yake faɗin, Ai saka min baki zaki Hajiya, a bani kawai tunda na kusa kammalawa." Hajiyar ma ta ƙaraso ta zauna tana faɗin, "Ba ruwana, kun fi kusa kai da shi." Ta waiga hanyar kicin da nufin ƙwallara masu aikin ta kira, sai ga Nana ta hango ta da ƙaton tiren abinci wanda zuciyarta ta tabbatar mata da cewa shi ta kawo mawa. Ta janye idanuwanta daga gare ta zuciyarta cike da takaicin Nanar, har ta ajiye tiren saman tebul tana yi mata hararar ƙasa-ƙasa. Ta janyo masa tebul ɗin zuwa gaban shi, fuskar ta cike da fara'a ta ce da shi, "Ga abinci ka ci yayanmu." Bakin shi a washe yake kallon abincin, sannan ya dawo da kallon shi gare ta zuciyar shi fes ya ce da ita, "Shi yasa nake kewar gida kullum safiya, saboda yanda kuke ta shagwaɓa ni ƴan ƙannena." Ya ƙare maganar yana kallon Nazira, sai dai ganin ta haɗe fuska ya sa ya saurin faɗin, "Nazi baby, wa ya taɓa min ke yanzu yanzun nan kuma?" Ta turo baki tana faɗin, "Bayan kai ne ka ƙi duba kayana da nake nuna maka." Abdul ya zaro ido tare da miƙewa tsaye yana dariya ya nufi kayan yana faɗin, "In dai wannan ne ai mai sauƙi ne, don haka ajiye fushin ki nuna mini su ɗaya bayan ɗaya in ga ina naki ina na Asma'u." Nazira ta washe fuska tana dariya ta fara ɗauko kayan tana lodawa a gaban shi tace, "Zaɓi da kanka ka bata, amma ka sani sai ka ba mu tsarabar kai ma. Don mun fara gajiya da ganin ka kullum daga kai sai jakar kayanka." Abdul yana yar dariya yake duba kayan ya ce, "Au sharri zaki yi min yau kuma Nazi, ko kin manta gaba nake saka ku, ku zaɓo duk abin da kuke so da kanku idan na dawo?" Nana tana dariya ta ce da shi, "Ƙyale ta yayanmu, mun yafe tsarabar wannan karan ma ba sai ka siyo mana." Haɗa idon da ta yi da Hajiyar da ke ta aika mata harara ne ya sa ta yi saurin haɗiye sauran maganar, wanda ya yi daidai da ɗagowar Abdul da wata arniyar doguwar riga. Ya nufo Nanar yana faɗin, "Ga wannan ita na zaɓa miki, ai ta yi kyau ko? Duba ki gani." Nana ta dabirce saboda idanuwan Hajiyar da ke kanta ƙur, cikin rawar murya ta yi saurin faɗin, "A'a, a bar mata kayanta kawai yayanmu, saboda wannan tsaraba ce ta musamman ya kawo mata, ba sai ta baiwa kowa ba, don ita ya siyowa kuma ita kaɗai yake so ya gani cikin kayan." Abdul ya ajiye rigar saboda gamsuwa da zancen Nanar, ya dawo mazauninsa ya zauna ya fara zuba abincin shi da kanshi yana faɗin, "To kin ji Nazi, sai ki sha kwalliyar ki ke kaɗai, ita ma zan siyo mata nata ita kaɗai." Nazira tana dariya take haɗa kayan tana cewa, "Ai yasin har da ni yayanmu, Don ƙafata ƙafar ku, ni ma in zaɓo abin da nake so. Nana ta zo wurin Nazirar tana taya ta haɗa kayan tana dariya ta ce, "Ni fa da gaske nake yi, na yafe, a bari a hari gaba kawai, tunda ina da komi, ba abin da nake buƙata yayanmu." Hajiyar ta yi mata wani kallon gefen ido tamkar ta make ta ta ce, "Ai da kin bari ya siyo miki, don ke kaɗai yayi niyyar siyowa, tunda har baki da ra'ayin ɗaya daga cikin waɗannan, ai gara ya siyo miki naki." Nana ta fahimci inda Hajiyar ta dosa kar, shi yasa ta yi ‘yar dariya ta ce da ita, "Ai Hajiya, irin waɗannan kayan sun fi ƙarfin a kyautar da su ga kowa, saboda duka size ɗin Nazira ne, kuma za su fi mata kyau sosai fiye da wanda za a baiwa." Hajiyar ta miƙe cike da haushinta a ranta wanda take ji tamkar ta shaƙe ta ta mutu ta huta da takaicinta. Ta nufi kicin tana ƙwallawa 'yan aikinta kira tana yi musu bayanin aikin da za su yi mata. Sannan ta haye sama. Abdul yana cewa da ita, "Don Allah Hajiya, kar ki sanar da Alhaji zuwa na, na fi son ya ganni kawai." Yana cin abincin ne yake maganar cikin dariya. Hajiyar ta yi banza da shi ta haye sama abinta saboda haushin zaƙewar da yake yi wa Nana, don duk da yake ɓoye mata alaƙar shi da ita, tuni ta halbo jirgin shi, kuma ta ci alwashin muddin tana da rai ba za ta taɓa bari ya aure ta ba. Bayan sun gama haɗa kayan duka suka ɗauka suka nufi sama da su kai wa Hajiyar. Abdul ya yi saurin kallon Nana ya ce, "Ko da ban dawo da wuri ba, ki dafa min ruwan Lipton, zan zo in karɓa." Nazira tana tafiya ta waigo ta ci da shi, "Am, yayanmu, yanzu ne za mu je siyo tsarabar mu ko sai gobe?" Yana ci gaba da cin abincin ya ce da ita, "Ku jira har a bani sabuwar mota ta sai mu je da ita." Nazira tana dariya take faɗin, "Nana, kin ji yayanmu da salon wayen shi ko? To ya san ba za mu manta ba. Ai Allah ya dawo da Alhajin lafiya." Nana murmushi kawai ta yi bata ce da ita komai ba, saboda yanda take jin zuciyarta ba daɗi. Abdul kam cikin tsanaki ya gama cin abincin har da ‘yar waƙar shi ya miƙe zuwa ɗakin shi. Ƙamshin da ya daki hancinsa ne ya sa shi lumshe ido ba shiri saboda farin cikin ganin ɗakin fes-fes tamkar yana nan. Cike da tsantsar farin ciki ya faɗa kan gadon yana faɗin, "Nana Asma'u, me zan yi miki wanda zai sa ki gano irin yadda kike faranta min zuciya? Don na san wannan aikin naki ne ba na 'yan aikin Hajiya ba." Ya gama sambatun shauƙin son Nana da ke sukar zuciyar shi, sannan ya miƙe ya faɗa toilet, zuciyar shi cike da fatar ta zamo matar shi wata rana, duk da ya san za a sha fama sosai da Hajiyar, don ya san ko kaɗan bai da wata matsala da alhajinsu, tunda shi kanshi yana son hakan ta kasance, duba da yadda yake nuna farin cikin shi a fili idan ya gansu tare ko ya ga irin kyautatawar da suke yi wa junansu. Nana kam tana ajiye kayan ɗakin Hajiyar ta fito zuwa nasu ɗakin domin ta yi sallah. Nazira ma tana shirin fitowa Hajiyar ta fito toilet daga toilet cikin haɗe da fuska ta ce da ita ta tsaya nan ɗakin ta yi sallah, idan ta gama magana take so su yi. Cikin sanyin jiki Nazira ta nufi toilet ɗin Hajiyar, zuciyarta cike da fargaba don ta san bayan maganar faɗa ne zai biyo baya. Haka ko ta kasance. Bayan sun gama sallah Hajiya ta gyara zama ta ce da ita, "Nazira, wai ke baki fahimci yarinyar nan tana gab da raba ki da ɗan uwanki ba?" Nazira cikin dabircewa ta ce, "Raba mu kamar yaya, Hajiya?" Hajiyar ta gyara zamanta sannan ta ce, "Yanzu duk irin wannan makircin da take kullawa ke baki fahimce ta ba? To bari ki ji, da siyasa take son shiga tsakaninku cikin sirri, wanda idan baki saka ido sosai ba to ba za ki taɓa gano inda makircin ta ya dosa ba. Don haka ki dawo daga rakiyar yarinyar nan haka haka nan, don ba alkhairi ne cikin zuciyarta ba a kanku, saboda ko ni nan da a ce tana da iko da ta shiga tsakanina da mahaifinku ita ta zauna da shi." Nazira fuskar ta cike da mamaki ta ce da ita, "Zama da shi kamar ya, Hajiya? Ko kin manta cewa ita ɗin ɗiyar ƙanwar shi ce ta jini? Ni dai don Allah Hajiya, ba wai ban yarda da zancen ki ba, amma ina so ki sassafta ƙiyayyar da kike yi wa Nana, wallahi tana da kirki sosai." Dukan da Hajiyar ta kai wa bakinta ne yasa ta dafe baki tana ƙiƙƙifta idanuwa saboda da ƙirjinta da yake bugawa. Hajiyar cikin haɗe fuska ta ce da ita, "To bari ki ji in fito miki a yanda zaki fahimce ni. Nana ba mutuniyar arziki bace kamar yadda kike tunani. Komi za ta iya aikatawa matuƙar ta san hakan zai janyo a yarda da ita. Don haka cikin kayan nan da aka kawo miki ban yafe ba matuƙar kika bata su. Kuma ina baki umarni da ki rage shige mata ɗin Da kike yi, saboda ba tsakani da Allah take tare da mu ba. Nazira dafa da bakinta da ke zogi har lokacin ta ƙura mata kallon mamaki. Hajiyar cikin ɗaga murya ta ce, "Kin ji ni ko biki ji ni ba?" Ta yi saurin ɗaga kai cike da tsoro ta ce, "Na ji." Ta ce da ita, "To, tashi ki ɗauki kayanki ki saka a wardrobe ki ajiye. Duk lokacin da kike da buƙatar wani abu daga ciki sai ki zo ki ɗauka, amma ban yafe miki ba muddin kika bata wani abu daga ciki." Nazira ta ɗauki kayan ta saka kamar yadda ta ce, sannan ta fito ɗakin kai tsaye ta sauko ƙasa ta yi kwanciyarta a falo saboda kukan da take so ta yi, kuma ba ta son Nana ta gani ta tambaye ta dalilin kukan. Gashi kuma ba za ta iya yi mata ƙarya ba, kuma ba za ta sanar da ita aibata ta da Hajiyar take yi ba, don ita ta yarda da ita 100% duk da Hajiya take kushe mata ita kullum safiya. Da misalin ƙarfe 9 na dare, Nana ta fito dafawa Abdul Lipton ɗin, sai ga ta da yin tiris saboda hango Nazira kwance cikin falon ita kaɗai, alamun ma bacci take yi. Ta ƙaraso wurinta cike da mamaki, ta fara taɓa wuyanta ta ji ko ba ta da lafiya ne, amma ta ji jikinta ƙalau ba zafi, hakan ya sa hankalinta ya kwanta. Ta fara tayar da ita tana faɗin, "Hajiya, ki tashi daga baccin nan ki je ki yi sallah, wataƙila ma ko abinci baki ci ba kika yi wannan baccin." Nazira ta tashi zaune tana shafar ido, ta kalle ta cikin mayan baccin ta ce da ita, "Asuba ta yi ne halan?" Nana tana dariya ta ce, "Azahar ce." Sannan ta yi gaba tana dariyarta ta nufi kicin ɗin, amma har ta kammala abin da za ta yi ta fito Nazira tana nan falon zaune. Sai dai yanayin da ta ganta a ciki ne ya sa ta ji ba daɗi, domin kuwa tagumi Nazira ta yi hannu bibbiyu ta faɗa zuzurutun tunani. Cikin sanyin jiki Nana ta zauna kusa da ita tare da dafa kafaɗarta ta kira sunanta. Nazirar ta yi saurin kai kallonta gare ta saboda 'yar firgitar da ta yi. Ta miƙe tsaye cikin ƙoƙarin basar da komi za ta bar gurin. Nana ta yi saurin riƙo hannunta cikin yanayin damuwa ta ce da ita, "Me yasa kike son damar da kanki akan abin da bai kai ya kawo ba? Don Allah ki bi abin da duk Hajiya ta ce da ke, don ke ma kin san ba za ta yi abin da zai cutar da ke ba." Nazira ta juyo ido cikin ido take kallon Nana za ta yi magana, Nana ta riga ta da cewa, "Kada ki damu, kada ki damu da ni, don ni ma duk abin da take so shi nake yi, saboda ni ma uwata ce kamar yadda ta haife ki, don a yanzu ba ni da wata uwa da zan yi wa biyayya sama da ita, kamar yadda ban da wasu 'yan uwa na kusa da ni illa ke da yayan Nazira." Shine sautin da ya sauka cikin kunnuwansu duka, tare suka kai kallon su ga Hajiyar da ke tsaye can sama riƙe da ƙarfe, fuskarta a haɗe. Kafin su yi wani yunƙurin ta sake cewa da ita, "Me kike yi a nan gurin da har yanzu baki je kika kwanta ba?" Nazira cikin yin'ina ta ce da ita, "Bacci na tashi yanzu, ko abinci ban ci ba shi yasa." Cikin ɗaga murya Hajiyar ta sake cewa da ita, "To ki je ki ci abincin ki zo ki kwanta, bana son sakarci, tun ɗazu Ismail yake ta kiran wayarki baki ɗauka ba, ke kasa uwar bacci." Tana ƙara faɗar hakan ta saki ƙarfen ta juya a ƙufule da jin haushin ganinta da Nana. A tare suka dawo da kallon su ga juna. Nazira za ta yi magana, Nana ta riga ta da cewa, "Je kawai, bari in dafa miki indomi shaf shaf kafin ki gama sallah." Nana ta saki hannunta ta nufi kicin, Nazira ta bi ta da kallo, sannan ta goge ƙwallar da ke sirnano mata a fuska, ta ja wayarta da ke kan kujerar da ta kwanta a kai ta yi sama, zuciyarta a cunkushe da damuwar halin Hajiyar take yi na rashin kyautawa. Nana kam cikin mintuna kaɗan ta gama dafa indomin har da Masar ƙwai da ta soya ta ɗora mata a sama, zuciyarta fes don ko kaɗan ba ta jin damuwar komai a ranta, saboda damuwar da Nazira take nunawa kan abubuwan da ke faruwa ya sa ta ji dole ne ma ta dinga ƙarfafa zuciyarta akan matsalolin Hajiyar. Ko ba komi za ta ci darajar su 'ya'yanta da kuma Alhajin da ke ta ɗawainiya da ita tun tana 'yar ƙaramarta. Ta ɗauko wani plate ta rufe, sannan ta ɗauka da nufin fitowa kicin ɗin. Ba zato ta ci karo da Abdul da ke bayan ta tsaye jikin kicin ɗin. Saboda ganinta da yayi tana aikinta cikin nutsuwa ya sa shi jin wata sabuwar ƙaunarta a ran shi, don gaba ɗaya tsarin halittarta ta hargitsa masa nutsuwar shi. Nana ta washe fuskarta da fara'a ta ce da shi, "Yauwa yayanmu, ga ajiyar ka can na ajiye maka, ka je ka ɗauka, sai da safen mu kuma idan Allah ya tashe mu lafiya." Tana ƙare faɗar hakan ta yi gaba abinta saboda ta tsargu sosai da kallon da yake yi mata. Abdul kan bai ce kanzil ba, illa bin bayanta da yayi da kallo har ta ɓace wa ganin shi. Sannan ya sauke ajiyar zuciya tare da dafe zuciyar shi ya ce, "Ina son ki da yawa Asma'u, amma Na fahimci ke kamar baki gano hakan ba. Nana kam tafiya kawai take yi tana jin tausayin Abdul ɗin a ranta, saboda ita iya zaman da suka yi tare bata taɓa jin son shi a zuciyarta ba, in ban da so irin na 'yan uwantaka da take yi masa, saboda kyautatawar da yake yi mata kullum baya gajiya, don duk abin da take buƙata ko bata faɗa ba ya sani kuma yana yi mata, shi yasa ma take ganin shi da wata kima mai girma a cikin idanuwanta. Jiki a mace ta je ɗakin nasu, inda ta tarar da Nazira tana addu'a alamun ta gama sallar. Ta ajiye plate ɗin a gabanta ta zauna tana cewa da ita, "Gashi Hajiya, an kammala." Ta ƙare maganar tana dariya. Nazira ta maka mata harara tare da janyo plate ɗin gabanta, sannan ta cire hijabin da ke jikinta cikin murna ta ce, "Wow my sis, wannan delicious haka duk ni ɗaya." Nana ta miƙe tsaye tana dariyar yadda Nazira ta fara kai loma a bakinta tana rawa ta ce da ita, "Ki dai ci a hankali kar ki ƙware, bari in je in yi wanka ni kam." Ƙarar wayar Nazira ne ya janyo duka suka bu inda wayar take da kallo. Cikin nuni da hannu Nazira ta ce da Nana ta miƙo mata wayar saboda ta cika bakinta da lomar abincin. Nana ta ɗauko wayar za ta miƙa mata, ta yi saurin haɗiye abincin ta ce da ita, "Don Allah ki ɗauka ku gaisa kafin in gama." Ta ƙare maganar tare da kai lomar indomin a bakinta tana yi wa Nana dariya don ta san ko kaɗan ba ta son Ismail ya kira ta ta ce da shi ga ta su gaisa. Ƙirjinta yana bugawa ta ɗauki wayar cikin rawar murya ta fara gayar da shi. A gefen shi yana ‘yar dariyar gano cewa ba Nazirar ba ce ya ce, "Da alamu ba ta kusa kenan." Nana ta kai kallonta ga Nazira ta ce, "Yanzu za ta zo ai." Can gefen Ismail ɗin ya ƙara gyara kwanciyar shi cike da jin daɗin muryar ta ya ce, "Ai na manta na yi fushi da ke Nana tun da na zo gidanku amma baki fito muka gaisa ba." Nana ta rufe baki tana ‘yar dariya ta miƙa Nazira wayar saboda bata san me za ta faɗa ba. Nazira ta karɓa tare da miƙewa ta nufi firij ta ɗauko ruwa tana faɗin, "Ƙyale ta my babe, da gangan ta yi shi yasa yanzu ta kasa kare kanta." Nana tana dariya ta nufi toilet tana cewa, "Ban da sharri da Hajiya, bayan mantawa kika yi da mu gaba ɗaya saboda ganin shi." Nazira ta gama kwankwaɗar ruwan ta jefar da gora ta kwanta gadon tana cewa, "Ashe ka jiyo ta, ai yasin na ci su tara dukkansu tunda ba su tsaya suka ganka ba, musamman ma dai ita Nanar dan ina son ta ga my na." Ta gano cewa ba a banza Nazira ta haukace kan son shi ba. Nana ta riƙe haɓa tana dariyar shirmanta ta nufi toilet tana wanka abinta. Zuciyarta cike da tunanin ita me yasa har yanzu cikin masu son ta bata ji tana wani son su ba, don duk lokacin da ta ga yadda Nazira take haukan son Ismail ɗinta abin yayi ta bata mamaki. Wani zubin ma har ta ji suna burge ta, amma ita a ranta tana jin kamar ba za ta iya yin hakan ba, don ba za ta iya yi wa wani so mai zafi ba kamar yadda Nazira take yi wa guy ɗinta, duk da ta sha sanar da ita cewa ita ma bata shiga hannu da kyau ba ne, shi yasa take ganin ba za ta iya ba. Har ta fito wankan suna ta firar su gwanin burgewa, ta gama shirin baccinta ta raɓa gefenta ta yi kwanciyarta tana addu'a. Tun tana sauraron firar jefi-jefi har barci ya yi awon gaba da ita ba tare da ta tantance ba. Nazira kam sai da suka ɗauki lokaci suna firar sannan suka yi sallama. Tun asuba bayan sun gama sallah Nazira take sanar da ita cewa Ismail zai zo ranar. Nana tana lazimi ta ɗaga mata kai tana dariya alamun ta yi farin ciki. Nazira ta koma ta yi kwanciyarta tana rama baccin jiya da ta ci bashi. Nana kam sai da ta gama duk addu'o'inta da azkar ɗinta kamar kullum, sannan ta sauko ƙasa ta nufi kicin da nufin yin aiki. Don ƙa'ida ne kullum tare da 'yan aikin Hajiya suke haɗa abin breakfast, don abin har ya zame mata jiki. Wani zubin ma sai dai su taya ta aikin saboda komi ita ke yi. Iyakacin su ɗauko wancan miƙo wannan, sai fere dankali ko doya, sai kuma wanke-wanke idan ta kama. Bayan sun kammala aikin ne ta koma sama ta ƙwanƙwasa ɗakin Hajiyar da nufin ta yi mata ina kwana, amma gano ita ce ya sa Hajiyar ta yi banza da ita. Dole ta haƙura ta yi ɗakin su, inda ta tarar da har lokacin Nazira bata tashi daga baccin ba. Kai tsaye ta faɗa toilet ta yi wankanta ta fito, sannan ta zo gaban Nazira ta fara yarfa mata ruwan gashinta da ke sharta don kawai ta tashi dolenta. Ai kuwa ta miƙe a zabure tana kallonta da jajayen idanuwanta ta ce, "Mugunta dai ba kyau Hajjaju." Sannan ta miƙe ta shige toilet dafa da kanta. Nana ta bi ta da kallo tana dariya ta ce, "Yarinya ta gama shan soyayyar cikin dare, yanzu kuma ta dame mu da barci har ƙarfe 8 na safiya." Daga can bayin Nazira ta ce, "Ai dole in faɗa wa my bae na cewa Nana ta fara saka mana idanuwa." Nana tana shirinta tana dariya ta ce, To ki ce na ce ya dinga barin ki kina yin baccin ki idan har baya so a saka muku idanuwa. Ta ƙare maganar tare da ɗan fesa turare kaɗan a jikinta, ta nufi hanyar fita tana cewa, "Ki dai yi sauri ki fito, ke kawai ake jira, breakfast is ready." Nazira ta fito tana cewa, "Ba ma zan fito ba yau, ku je ku cinye kayan ku." Nana ta yi dariya kawai tare da riƙe kunnuwanta tana faɗin, "Sorry, Mrs. Ismail Dikko." Nazira ta yi mata wata harara tana dariya cike da jin daɗin sunan da ta kira ta da shi. Nana ta wuce abinta tana dariyarta. Bayan kowa ya hallara ne Nana da ɗaya daga cikin 'yan aikinsu suka fara serving ɗin abin breakfast ɗin ga kowa. Abdul kam duk wani motsin Nana idon shi a kanta. Zuciyar shi sai hasko mata ita take yi a matsayin matar shi, wai sun yi aure tana zuba masa abincin. Hakan ya janyo da ta zo gaban shi tana zuba masa abincin har da riƙo hannunta yana faɗin, "Ya isa haka, ƙanwata." Hajiya ta kai masa wata harara, yayi saurin sakin hannunta tare da sosa kanshi yana ‘yar dariya. Nana kam sam bata kawo hakan a bakin komai ba, sai dai irin kallon da Hajiyar ta yi mata ne ya sa ta ɗan ji ba daɗi. Bayan ta gama ne ta zuba nata ita ma ta zauna tana dariyar Nazira wadda ke cin abincin ta tana tarausaya kai alamun abincin ya yi mata daɗi sosai. Don Nana gwana ce sosai ta ɓangaren girki kala-kala, kowanne ta iya. Shi yasa wani zubin Hajiyar take ɗan jin daɗin zama da ita, saboda taimakonta ne yasa masu aikinta suka iya wasu abubuwan. Kowa ya fara cin abincin, banda ƙarar cokula babu abin da kake ji a lokacin. Nazira ta tsiyaye kunun gyaɗar da Nana ta haɗa ta kai bakinta tare da lumshe ido. Bayan ta sha fiye da rabin kwaf ta ajiye tana kallon Nana, ta yi mata alamar jinjina da hannu ta ce, "Ko a gasar iya girki ta duniya kika fito ke ce za ki zo ta ɗaya, my Nancy, mijinki ya ji daɗin shi. Allah komai kin iya ba kamar ni ba." Ta ƙare magana tana dariya. Abdul ya yi gyaran murya ya ce, "Ai makarantar koyon girki zan buɗa mata saboda kowa ya amfana da baiwarta." To masu sauraro, bari mu dakata a nan sai ku jira mu a shiri.